Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Assalatu wassalamu ala sayyidina Rasulullah. Nabina Maulana Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Yan uwa masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yau ma cikin ikon Allah mun sake dawowa da malami mai mana fashin baki akan abubuwa da suka shafi siyasar duniya da tsaro da sauran abubuwa na rayuwa. Wato Malam Shitu Mahmud, wanda ba bako bane a cikin wannan shiri. A sati da ya gabata, ko in ce a shirinmu na baya, mun tattauna akan abin da ya shafi rikicin Isra'ila da Falasɗinawa, har muka gangaro ɓangaren taimako da ƙungiyar Ansarullah ta ringa bawa Falasɗinawa ta hanyar datse wato hanyar ruwan da za a taimaki Isra'ila da kowane irin makami ko kayan abinci. Har muka gangaro ɓangaren Hezbollah, wanda su ma duka sun shigo ne don taimakon Falasɗinawa a matsayin musulmi 'yan uwa ɗaya. Malam, muna maka barka da zuwa.
Masha Allah, barka.
To yau muna son mu tattauna ne, a satin da ya gabata muna magana akan Hezbollah da irin nasarori da suka dinga samu. Muna son mu ɗora. Na ga wato yaƙin ya ɗau sabon salo. Salon da ya ɗauka shine a da Hezbollah makamansu ba su da dogon zango. To amma yaya aka yi yanzu kuma suka samu makaman da suke cin dogon zango, wanda kuma har suka dinga wa Isra'ila ɓanna mai yawa? Wanda yanzu ma iya cewa idan muka kalli abin, wato kamar ita Hezbollah ta samu nasara. Me ya kawo haka?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala man la nabiyya ba'dahu wala hawla wala quwwata illa billah. Kamar da ya gabata a shiri na gaba wanda ya gabata. Abin da yake faruwa ko kuma abin da ya faru shine bayan gamawa da jagorori da aka yi na ƙungiyar Hezbollah da kuma wannan ƙoƙari da suka yi na sake kafa sabbin jagorori. Tunda a lokacin da Isra'ila ta kai wannan harin ma, lokacin da kashe Sheikh Hassan Nasrallah, a lokacin, Allah ya masa rahama, a lokacin tana yi kirarin, a lokacin ma take da suna ta lalata wajen kashi kusan 50 ko ma fiye na makaman Hezbollah.
Hezbollah.
Idan ka duba tarihin Hezbollah, su kansu masana tsaron suna cewa akalla ba a ƙasar ita Hezbollah tun kafin a fara wannan yaƙin, akalla tana da rokokin da yawan ya kai kimanin guda 150,000. Sai dai mafi yawan su local ne, wato tsofaffin makamai ne. Musamman wannan wata roka da suke amfani da ita wadda ake cewa Katyusha. Ita wannan roka ce wadda akalla ta kusa shekara 40 kuma 50 da ba sa cin dogon zango. Kawai suna kuma mafi yawan sources ɗin suna samun su ne daga Iran da kuma ƙasar Syria a matsayin wanda suke taimaka musu, kamar yadda alƙalman tsaro suke nunawa. Domin su wannan rokokin ma ta kai jallin amma ba su hikim an ba su technology din yadda za su kera ma Da kansu.
da kansu.
Kuma wata irin nasara Hezbollah, tunda ita ba gwamnati ba ce, to mafi yawan sansanonin sojojinta kawai ta tsara su ne a ƙarƙashin ƙasa. Da ba dan haka ba, da irin ruwan wutar da jiragen saman yaƙin Isra'ila suka yi a Lebanon, da ko da a rana ɗaya ko roka 10 Hezbollah ba za ta iya harba ba. To amma gaba ɗaya da kamfanoninsu na gera makamai da na gyare-gyare da asibitocinsu da menene duka suna ƙarƙashin ƙasa.
Na gane.
Duk wani warehouse nasu ko mai gurin ajiye komai ina ƙarƙashin ƙasa.
To shi yasa in ta gama zuba makamanta, washe gari sai ka ji sabbin makamai.
Kawai duk lokaci idan ka lura a ranar 24 ne ko da 5, akwai wani irin ruwan wuta da Isra'ila ta yi na fitar hankali.
A Lebanon.
A Lebanon. An kashe mutane da yawa, an raunata, an abu nan. Amma tana kammalawa da Hezbollah ta buɗe wuta, tun da aka fara harin ba ta taɓa kai hari da ya kai wannan ba, domin sai da ta kai hari sau 51.
A rana ɗaya.
Ana yi kirarin tsakanin rokoki da makamai masu linzami ta harba guda 350.
Subhanallah.
Ko ina Isra'ila, birane da ƙauyuka cin wuta suke yi. Wannan hare-haren ina da cikin abun da ya ƙara zaburar da ƙasashen Turai da Amurka.
Cewa lallai lallai ne a cimma wannan a ƙulla wannan yarjejeniya.
A dakatar To amma kuma wani abu da yake bani mamaki, wai su makamai in an harba su suna gane Yahudawa ne, ba sa kashe su?
A dakatar da wannan.
Sai ga an harba makamai sai zan ce an kashe mutum.
Wannan kuma wannan harkar media ce, yan media ne su, kafafen ba kuma ce media ba, kafafen yada labarai, kafafen propaganda. Idan kada ka ta irin na propaganda, sai ka riƙa ganin kamar idan aka harba makami, kamar ya san musulmi, ya san da ba musulmi ba, kamar zaba yake yana kashewa. Sai ka ji an jefa bam ɗin da ya kai nauyin tan 1 a Isra'ila, sai ka ji mutum ɗaya ne ya samu rauni. Amma idan aka jefa irin wannan, sai ka ji mutum 20, 30 sun mutu.
Sosai.
To wannan ya faru ne saboda so duka ƙasashe masu tasowa ba su da manya-manyan kamfanonin yaɗa labarai masu propaganda, abin da ake kira war propaganda, propaganda irin ta yaƙi. To amma
Yanzu na fahimce ka kenan, an cimma yarjejeniyar tsagaita wuta?
Eh, an cimma yarjejeniyar tsagaita wuta. Kuma wannan ya faru ne bayan da Isra'ila ta ga abin da Inyamurai ne suke cewa, ko mu ne muke go no go, ba gurin gudu, ba gurin tsira.
An kwance mata zani a kasuwa.
Idan a ce akwai abin da ya kwance zani a kasuwa, to da sai a ce ya kai haka. Saboda babban abin da zai baka mamaki, a yanzu ne fa sabbin makaman Hezbollah suke fita.
Subhanallah.
Domin satin da ya wuce ta yi amfani da wannan, ba Ra'ad ba, Fateh 110. Wannan dama kila Japan, ƙasar abin nan ce take samar da shi, Iran. Kuma shi ina ɗauke da wajen kilogram kamar 400 da wani abu yake ɗauka na bomb, kuma ina kan ci kilomita 300. Yana daga cikin makaman da isa. Kuma har yanzu fa Hezbollah bata fara kai hari da irin wannan, ko kuma ta ce ta iya zangon na makamin ta harba ba. Komai suna bin su ne systematically.
Daki daki.
Daki daki, saboda shi yaƙi karatu ne.
Kamar su da suke hauka ba.
Su ma karatun su kenan, ba hauka bane. Su ma yadda ga sai haka suka karanta.
Wannan a ta rushe gidaje.
Wannan rushe gidajen abin da suka karanta kenan, kuma na gaya maka manufarsu. Su kuma Hezbollah, daga barrack ake kwaso soja in an ba da umarni daga headquarter tsaro. To daga barrack ake kwaso soja, sai a kawo shi kam wani guri wanda ake ba da training, saboda watakila ka daɗe baka yi rawar daji ba. A nan aka baka training na ɗan wani lokaci, to daga nan shi ne ake kira, za a kawo kamar inda ake kira gathering menene post, inda ake tattar. To daga nan kuma za a riƙa rarraba sojin zuwa fagen daga.
Ina gane.
To idan Hezbollah tana faɗa, lokacin da kuke faɗa da wannan mutum 1000 ɗin da kuke faɗa su a kan iyaka, to at the same time kuma suna kai hari can wajen gathering, inda daga nan ne za a turo sojojin da za su zo wajen fagen yaƙin. Kuma a wannan lokacin suna kai hari can headquarter da aka ebo sojin a kawo su nan gurin.
Na fahimci ka, ita Isra'ila abinta daki daki ne.
Na Daki daki ne.
Akwai waɗanda suke barrack. Akwai wanda ake fitowa da su ana ba su training. Akwai wanda suke fagen daga.
Su ake turo su daga wannan inda aka ba su wannan, sai kuma turo su fagen daga kai tsaye.
Ita kuma Hezbollah an ta tashi, sai ta yaƙi waɗannan na gaban kenan ko na baya?
Da na gaban, da na tsakiyar, da na bayan, da ma can cikin fadojin shugaban ƙasar ma har ma.
Na gane.
Saboda haka a lokacin da suke yaƙi a nan, to su wa'annan wanda ake yaƙi da sojojin Isra'ila, a can baya gidajensu yana cin wuta. Sansanonin da suka baro yana cin wuta.
Na gane.
Inda aka ba su horo kafin a turo su nan ina cin wuta.
Na gane.
Abin da ya faru, system da Hezbollah take da wanda ta karya lagon Isra'ila.
Na fahimta, na fahimta.
Yawwa.
Ga ku nan kuna nan ana kashe su.
Kuna nan ana kashe su.
Na tsakiyar da ake ba horo su ana kafin su ƙaraso.
Su ma ana kashe su Kafin su ƙaraso.
Daga can inda za a ba da umarni.
Daga can inda za a ba da wani guri, shi ma ana kai masa hari. Domin a wannan karan ne ta fara amfani da wannan makamin samfurin Fateh ɗin. Da kaga tana da Faɗi 1, ba san da shi ba sai a wannan yaƙin. Ana ciki ana mamaki, ta fito da Faɗi 2, ba san da shi ba, ta fito da 3, ta fito da 4, ta fito da 5. A satin da wuce ta fito da Faɗi 6.
Kaga in
Kaga ita ma kenan aka ƙyale ta, ba dan aka tsage ta wannan wutar ba, ita ma za ta fito hypersonic ballistic missiles. Kuma kashi ya haɗe kenan.
Akwai haɗari.
Kaga akwai haɗari. Saboda haka ganin wannan shine yasa shugabanni a birnin fadar a Pentagon suka ga cewa lalle ne a san diyar da za a tsayar da wannan yaƙin, domin tonon asirin kada yawa, asara ta yawa, tattalin arziki ya lalace, zamantakewa ta lalace, diflomasiyyar Isra'ila ta lalace. In aka bar su a haka kuma aka tafi a haka, to gaba ɗaya wannan za ta jawo tonon asiri wa Turai ɗin da Amurkan gaba ɗaya. Don haka gara a rufe abu.
To yanzu kamar yadda ita Isra'ila take samun taimako daga Amurka, su Hezbollah daga ina suke samun taimako?
To Hezbollah tunda sun san cewa duk lokacin da aka yaƙi ya tashi, za a yi blocking ɗin wasu hanyoyin ba su taimako ne. Saboda haka mafi yawan taimakon sun samu ƙwarewa ne, domin kamar a can kuskuren da Isra'ila ta yi, ta haɗa strategy ɗinta na yaƙi akan Hezbollah dogaro da 2006, amma bata ta manta cewa sojojin Hezbollah sun je sun taimaka wa gwamnatin Damascus, Bashar al-Assad, wajen gwagwarmaya da 'yan ta'addar ƙasar abin nan. Sun samo abin da ake kira war experience.
An ƙara samun
Kowace irin balahira sun koyo ta da dabaru na yaƙi, wanda wasu ma dabarun ba sa zuwa sai a fagen daga. To duk sun tattaro, sun dawo, sun zo sun abin nan. Kuma a can aka samu su injiniyoyi wanda za su yi zo su kama kere-kere a cikin ƙarƙashin ƙasa, ba don kuma ba saboda in an fara yaƙin yanzu daga jiya, daga shekarar jiya zuwa jiya, duk wata hanya da ta yi linking ɗin Lebanon da Syria, to Isra'ila ce mata ta ragargaje gadojin, ta lalata hanyoyin, saboda kada a kawo wa Lebanon taimako bayan abun nan. To saboda haka a banza.
Tunda sun riga sun gama
Kwarai da gaske. To saboda haka ta fitar da sabbin rokoki kamar wanda na karanta, akwai su bakan, akwai mai cin kilomita 150, na gaya ma dai akwai mai cin kilomita 300.
Yanzu a iya cewa kenan daga ƙasar Siriya suke samun horonsu da makamansu.
Suna samun horonsu daga gurare daban-daban, domin daga ciki akwai wanda sun samu horo ne ma daga Koriya ta Arewa, wasu sun samu daga Iran kamar da bayanan tsaro suke, abun nan tsaro suke nunawa, wasu kuma daga ainihin Siriya din, tunda sun je sun yi shi practically, ko ba haka ba? So to wannan haka.
To ita wannan yarjejeniya ka san ba a yin sai da sharaɗi. Sun yi wani sharaɗi?
Idan ka ji ana sharaɗi a yarjejeniya, yaƙi yayi wa wata ƙasa kyau kenan.
Na'am, na gane.
Yaƙi ya yi, wato akwai wanda idan aka matse ka matse ka, to a wajen yarjejeniya sai abin da ga dama ka ɗora maka.
Na gane.
Amma wannan tsakaninmu da Allah sai dai godiya.
Alhamdulillah.
Domin jakadan Amurka mai kula da yankin Gabas ta Tsakiya, wanda shi ne mu'assasin wannan abin nan, sai da kai jalin ya fusata, ya ga wa Isra'ila mutuƙar Isra'ila bata amince da wannan yarjejeniya ba, to zai tsame hannunsa kwata-kwata daga maganar sulhu yankin Gabas ta Tsakiya. Kenan kaga wata irin tirsasawa da dolantawa da tilastawa ce ta taso daga Amerika. Shi yasa dama masana suke cewa ba da Isra'ila ake yaƙi ba, da Amurka ake. Duk ranar da Amurka ta ce a bari, za a bari. To wannan abin da ya faru kenan.
Gashi ya tabbata.
Yanzu kaga babu wani sharaɗi. Kuma in an ce da sharaɗi, sharaɗin shine yanzu sojojin Lebanon su ne za a zube a kan iyakar Lebanon maimakon Hezbollah.
Hezbollah.
Hezbollah kuma za ta janye manya-manyan makamanta. Ba fa aka yi ta bayar ba. Idan da galaba aka daita, sha za a yi wa'anda suke ƙarƙashin ƙasar ma ta fito da su.
Ta fito da su, ƙwarai kuwa.
To yanzu an yarda su janye makamansu. Saboda haka sojojin Lebanon su zama su ne a bakin boda. Isra'ila za ta kwashe tarkacenta gaba ɗaya ta koma gida.
Ma'ana dai kilomita da ta nema 80 ta basa.
Wannan ko yanzu Ko sentimita 80 ba su samu ba.
La ilaha illallah.
Ko sentimita 80 ba samu ba.
An ji kunya.
Kuma sannan abu na biyu, da sharaɗin Isra'ila ba za ta sake kaiwa
Lebanon.
Lebanon hari ba.
Na gane.
A Amurka na barazanar idan Hezbollah ta yi wasa ta kare wannan yarjejeniya, za ta sa ƙawayenta na Gabas ta Tsakiya su yaƙe ta. To yanzu wadda Isra'ila bata yaƙa ba, to wasu 'yan daudin za ka yi wasu zo su yaƙe ta? Kaga wannan duk wani
Lallai 'yan daudu. A cikin kafa kaza.
Shinkafa kaza.
Wanda abin da suka iya.
'Yan lukuta ina za su yi, me za su iya? To wannan shi ne.
Allah ya kiyaye. Yanzu alhamdulillah, yanzu za mu iya cewa muna godiya ga Allah, Allah ya ba mu nasara.
Ba karama ba.
Domin Hezbollah sun samu galaba, sun yi abin da ba a taɓa tunanin za su yi ba.
Baka ji abin da wannan yake faɗa ba? Waye, Lapid, shugaban jagoran adawa na ƙasar Isra'ila, ya ce tun da Isra'ila take bata taɓa ga karo da abun kunya ba sai a zamanin Benjamin Netanyahu.
La ilaha illallah.
Ƙudirin da suka kai shi ƙasar Lebanon ƙwaya ɗaya ba a samu ba. Yau gashi an ƙulla yarjejeniya a daidai lokacin da wasu yankunan arewacin Isra'ila suke cin wuta. Me za a ga Yahudawa?
Ba inda za su yi.
Ba inda za su yi. Wani estimation nasu ne ma na cikin gida, kafafen yaɗa labarai cikin gidan Isra'ila suke kirarin akalla ba a kasara ba an jikkata sojojin Isra'ila 25,717.
20,000.
Wannan wanda aka jikkata ne.
Banda wanda suka tafi kiyama.
Banda wanda suka mutu. Saboda haka wasu ma sun musanta, sun ce ai a lokacin da ake yaƙi akwai yankunan da dokokin tsaro sun hana a shiga bare a gano me aka yi a gurin.
Subhanallah. Baɓanna ta isa.
Saboda haka
Banda tashin guraren tsaro da aka yi.
Akalla ba a ƙasar a estimation ɗinsu.
Mossad an ce shi ma an kai mishi hari ko?
A ofishin Mossad an kai masa hari. Ba shi ne ke kusa da wannan airport, international airport na Ben Gurion ba? Har ma aka ita ma aka bata alakorin makami mai linzami guda ɗaya. Har ma aka ƙone wani jirgi Boeing 777 a gurin a lokacin da a wannan lokacin. To ai akwai a cikin wannan satin ma ai akwai harin da suka kai su 'yan Hezbollah din suka kai, suka sake kamo maimaita a headquarter tsaro ta Isra'ila. A gurin da suka kai tsaro, a nan cibiyar chief intelligence a nan take, chief of general staff a nan ofishinsa yake, ministan tsaron ma a nan ofishinsa yake.
Suka gargaje shi.
Ina gaya maka ma dai a ƙarshe a shekaran jiya suka harba jirage masu marasa matuƙa ɗin nan har gidan chief of air staff na Isra'ila, suka je suka rugurguje shi. Saboda haka wannan yarjejeniya dole ce, dole Isra'ila yanzu abin da Isra'ila suna nan kuma sun fara zanga-zanga ko kuma da suke da fara zanga-zanga, kawai Isra'ila ta yi saranda. Wannan shine.
To yanzu idan muka kalli abin, ni na san tun a farkon yaƙin su Hezbollah sun ce suna yin wannan abu ne saboda a daina kai wa ‘yan uwansu hari.
Ko shine.
Kamar da Ansarullah su ma suna yi ne saboda haka. Duk da cewa akwai munafukai daga cikin musulmi wanda suke nuna cewa wai ba don haka suke yi ba, amma wannan an yi walƙiya, yanzu kowa ya gane.
Kowa ƙwarai kuwa.
Munafukai. Dan yanzu ko yaro ƙarami ba za ka zo ga mashi wannan Larabawan suna kishin musulunci ka yadda ba.
A ina.
Kawai dai ƙawayen Amerika ne masu ci da guminsu, kuma sun zama sakarkaru, suna ban Amerika, suna ban Isra'ila don wata biyan buƙata ta su.
Hakan.
To yanzu ma iya cewa wannan yarjejeniya da aka yi ta kawo zuwa a tsaye da wannan kai hari ga Falasɗinawa?
Gaskiya wannan yarjejeniya ba ta haɗa da Falasɗinawa ba.
Na gane.
To amma akwai yiwuwar a ƙarshe abin da zai faru kenan a Falasɗinu. Tunda magana dai cinye Isra'ila, da yawa masana tsaro na ƙasar Isra'ila a cinye Falasɗinu, da yawa ma masana tsaro na ƙasar Isra'ila sun gamsu cewa Falasɗinu ma ba za ta ciwu ba. Saboda haka shi kuma ci gaba da yaƙin asara ne. Idan Hezbollah ta daina kai masa asiri, Kata'i Hezbollah ba za ta daina ba, Ansarullah ba za ta daina ba.
Na'am, na gane.
Yawwa.
Yanzu ta iya Hezbollah ne.
Wanda Hezbollah ne da ƙasar Lebanon.
To na ji a kwanakin baya an ce ita ƙungiyar Ansarullah ta ƙasar
Yemen.
Yemen sun kai hari kan wani jirgin ruwa na Amurka. Me ya faru?
To, ai kaga wannan bayan har-haren da aka kai musu ne da wannan jiragen sama marasa matuƙa wanda ake kira Spirit Stealth Bombers. Kuma a lokacin ma ana akwai kyakkyawan zaton ma sun taso ne ma tun daga America din. Suka zo suka kai harin kuma suka koma. Saboda akwai jirgi wanda yake tanka mai bin su yana ƙara musu mai a sama. To bayan wannan harin wanda ta bada sanar ta farfasa rumbunan adana makaman Yemen.
Yemen.
To shine ita kuma bayan kwana ɗaya biyu a tsakanin ita kuma ta kaiwa jiragen ruwan yaƙin Amurka wannan ƙazamin harin.
Na gane.
Wanda a ƙarshe shi wannan harin ma ya tirsasa dole Amurka, saboda gudun kada a yi abin kunya, saboda shi wannan jirgin ruwan yaƙi na da dole da aka ce an fasa shi, kuma abun haushi aka ce wasu wanda ake ganin kamar ƙungiya ce, to takaicin zai yi yawa. Dole ce.
Akwai abin kunya a ciki.
Akwai abin kunya a ciki. Kuma a hasashensu in sun tsaya, to Ansarullah za su iya fasa jirgin ruwan.
Na gane.
To saboda haka suka yi hikima, sai suka janye shi, suka koma da shi wata nahiyar ta duniya, tunda irin wannan jiragen wanda ake kira carriers groups ɗin, Amurka tana guda guda 10. Su Eisenhower, su USS Nimitz, su Reagan.
To anan ma dai a iya cewa kenan Ansarullah ta samu galaba a kansu.
Ta samu galaba.
Da guduwa suka yi.
Ai guduwa suka yi, amma da bada suka yi ne sai suka turo jiragen ruwan wanda ake kira destroyers, wato kuma wanda suke ɗauke da makamai da ake kira interceptors.
Ma'ana wanda ba su kai wancan ba.
Wanda yes, shi wancan jirgin a ka'ida duk inda yake baya tafiya sai da wa'annan, akalla sai ka same da rakiyar jirage kamar irin wannan destroyer din, sai ka samu kamar guda huɗu. Na ga ma akwai tanka ta mai, jirgin tanka ta mai, akwai logistics support, akwai kuma jiragen ruwa masu tafiya ƙarƙashin teku. Saboda haka wani group ne yasa aka ce carrier groups.
Okay, na gane.
Yawwa.
Ma'ana dai kamar malam shehi ne da muridan shi.
Kawai haka yake. To haka To haka yake.
Yana tafiya da almajirai.
To saboda haka haka yake. To don haka dole ta janye sai turo wannan destroyers ɗin, su kuma abin da ke kansu makamai ne Na kakkaɓo na tare sararin samaniya. Saboda haka an turo su don duk lokacin da Iran ta tashi za ta kai wa Isra'ila hari, za a yi amfani da su wajen kakkaɓo makaman da Isra'ila ɗin, Iran ɗin ta harba zuwa Isra'ila.
To Yanzu ma iya cewa kenan wayannan makamai ko kuma wannan jirage da Amerika ta girke saboda a tare Isra'ila ba su yi amfani ba, tun daga shi a ta kai mata.
To wani amfani ne suka yi? Kusan tun da akwai ƙasashe da yawa tun da suka janye nasu har yanzu ba su dawo da su ba. Ai inda ta taɓa kaiwa, tun da ta janye ba ta sake dawowa da shi ba.
Saboda sun ga abin da ya faru.
Jamus ta kai, tun da ta kwashe ba ta sake dawo da su ba, saboda duk wanda ya tsiran ya je gida barka ake masa.
Wato duk dai wannan mu abin da muke kallo karatu a ciki shine mutane su gane cewa kawai mutum ya tsaya akan aƙidar shi.
Wannan shine abin da Wannan shine abin da In ma ka dogara da su Gashi nan dai yanzu dai ya isa wa kowa shaida ba sa iya kare kansu.
ya tsaya ya kare kanshi da kanshi. yake dogara da waɗannan mutanen. suke dan kansu. Ballantana
duk wanda yake tsammanin za su kare shi, to gashi nan ta tabbata ba sa iya kare kansu.
Yanzu kaga wannan ƙalubale ne ga irin su Saudiya
da sauran ƙasashe da dama, har da namu na Afirka masu bin su,
da Afirka wanda suka dogara da su, suna ganin za su iya
suna ganin za su iya ba su wata kariya.
Amma na ga a Afirka ma ko wasu ƙasashen sun fara tawaye. Irin su Nijar sun
Ai in ka lura a wani program da muka yi a can watannin baya, na gaya maka ita wannan rabuwa da duniya ta zo yi gida biyu a siyasance da kuma ta siffar tattalin arziki, wanda haka samar da ita wacce ƙungiya BRICS. Na gaya maka nan gaba ko ƙasa ta shiga tun ana shaida juna, ko kuma ta sai ta bi BRICS ɗin da gudu tana neman gurin zama.
Na gane.
Wannan shine abin da na ga haba In baka manta fa a lokacin nake cewa ina shawartar hukumomi a Najeriya da su yi tunanin yiwuwar shiga cikin irin wannan.
za ta zama tudun mun tsira.
To alhamdulillah, wani lokaci ko labari na social media na ga inda ministan harkokin wajen ƙasar Najeriya yake magana cewa Najeriya za ta iya shiga cikin ƙungiyar BRICS, amma ba yawa, amma ba wai ta hanyar tirsasa ko
Idan har ma ta je taron da an gayyace taron
a matsayin wakiliya kenan. To ƙasashe da dama an gayyace su kuma wasu da yawa sun je ƙwarai da gaske.
An wani abin da zai zama alkhairi Allah ya tabbatar.
Shi ne abin da
Sannan Allah ya sa mu kuma namu jagororin su gane cewa shi mulki ana yin shi ne don a taimaki Don ka gina kanka, ka yi wa wuri kuɗi, ka gina gidaje, ka yi
don a taimaki ƙasa da ƙalamar ƙasa. shirme da shi ne. To shi dai duk wannan kashe-kashen kuɗi da wani tara kuɗi ka tara, kai ma baka san yadda za ka yi da su ba.
Gaskiya ne.
Duniyar ma kusan an daina yayin abu.
Sosai. To yanzu ma iya cewa dai a taƙaice wannan yaƙi ya taho gangara tsakanin Hezbollah da Isra'ila da kuma tsakanin Isra'ila da kuma Ansarullah da kuma su kansu Falasɗinawa da ainihin wato Isra'ilan kanta.
Kwarai kuwa.
Kuma muna fatan a ƙarshe a samu natijar da ake nema, shine Falasɗinu su sami 'yancin kansu.
Insha Allah.
Domin ina in ban manta ba, ina jin a tsari na Majalisar Ɗinkin Duniya, Isra'ila ƙasa ce mai zaman kanta, Falasɗinu ita ma ƙasa ce mai zaman Wanda Isra'ila ta yanki wani ɓangare ta haɗe da nata, kuma take musu mulkin mallaka har yanzu.
Mai zaman kanta, ƙwarai kuwa. Kwarai da gaske.
Wanda kuma nan zalunci ne wanda duniya take kallo, amma saboda su suna da uwa a gindin murhu aka ƙyale su bayan da za a yi da su. To muna fata Allah ya sa wannan abu ya zo ƙarshe.
Amin summa amin.
A ƙarshe ya kamata mu ɗan taɓo wani abu kaɗan.
To.
Duk da cewa ba kan shi muka sa maudu'in mu na yau ba, abin da ya shafi ƙasar Rasha. Abin da ya sa na ce mu taɓo ta saboda ita ma ta da alaƙa da wannan.
Haka ne.
Domin za ka samu duk inda ka ga Amerika tana goyon baya, sai ga ita kuma Rasha tana goyon bayan wani ɓangare.
Kwarai da gaske.
Misali kamar ƙasar Iran. Duk duniya ta shaida ko a kafafen yaɗa labarai nasu suna faɗa cewa ita ce take taimakon Hamas. Ita take taimakon Ansarullah. Ita taimakon Hezbollah. Wanda kowa ya san haka. Tun a da munafukan musulmi suna cewa ba haka ba ne, yanzu dai tun da ƙasashen da suke yaƙin suka faɗa, kamar BBC duk ta faɗa irin wannan, mun ji a labarai.
Haka ne.
To kaga kowa ya yarda.
Kwarai kuwa.
To ita kuma kanta Iran ɗin za mu ga tana da ƙawance da kuma wato Rasha ɗin.
Eh, irin su Rasha, China, Koriya ta Arewa.
Yawwa.
Kwarai kuwa.
Kaga kusan duk ba sa ga maciji kuma da Amurka.
Da Amurka, ƙwarai kuwa.
To idan muka kalli Rasha za mu ga akwai wani yaƙi da suka ɗauko su ma suna yi kusan shekara 2 ya ma ɗora akan haka Ukraine. Wanda yanzu mun ga ya sauya salo. Me za ka ce dangane da wannan rikici na Ukraine da Rasha?
To, shi ma kamar yadda muka yi shimfiɗa tun a farko. A duk lokacin da ka ji an ce an shiga yaƙi, ƙasa ba ta shiga, kamar yadda nake gani dai a yaƙoƙa daban-daban. Sai an faɗi manufar yaƙin, sannan kuma a sa masa suna. A ita dai manufar Rasha shine dalilinta na shiga wannan yaƙin, kamar yadda muka yi bayani a baya, a cikin yankin da Rasha ta yi iyaka da Ukraine, Musamman wannan ƙasashe da ake kira yankin Donbass, Donetsk, Lugansk, gashi nan su Kherson da makamantansu, wajen suka iyaka da abun nan. To mafi yawa ƙasashe yankunan yaren Rasha suke yi. Mutanen kamar Rashanci ne, mutanen Rasha ne. To lokacin da Amurka ta shirya wannan tsare-tsaren na samar da gwamnatin da sai yadda ta da ita don ta shiga da ita NATO, a shiga da ita EU, to shine su kuma jami'an wannan gwamnati suka fara yaƙar wa'annan, ana musu dai kisan gilla ana a wannan. Shine Rasha ta ita kuma a ka'idar ta shine in dai Rasha ce tana nan a matsayin ta na Rasha, to ba za ta taɓa bari ba a Ukraine ba, a kowace ƙasa ta duniya ce ana wulaƙanta yaran Rasha. Saboda haka ta shiga yaƙin ne don ta kuɓutar da wannan yankin daga barazanar da suke fuskanta daga ɓangaren Ukraine.
Wato na fahimta mutanen nan fa suna da tunani mai kyau.
Wannan shi Kishin al'umma.
Suna da kishin al'umma su. Abin da ya kamata mutanen
Abin da ya kai duk wannan bala'in da Rasha ta samu kanta da takunkumin nan da aka sa, ta samu kanta a haka ne saboda tana so ta taimakawa yaran al'umma ƙasar Rasha da suke wata ƙasashe.
Na gane.
Saboda haka burin su shine su ceto wa'annan daga barazanar ƙarar da su da ake nema a yi. Sannan kuma su yi denazification. Gwamnatin da aka kafa tana da aƙida irin ta 'yan Nazi, Adolf Hitler, wanda aka yaƙin duniya na biyu nan. To Rasha ta shiga ne ta kawar da wancan cin zali da ake mutanen Rasha 'yan ƙasar ta, da kuma a kawar da wannan aƙida take zukatan shugabannin ƙasar Ukraine na ƙungiyar Nazi.
Na gane.
Wannan shine makasudin na kisan kiyashi. Wannan shine dalilin shiga.
Za a iya cewa ita Rashan ta samu galaba a wannan yaƙin?
To zuwa yanzu kana gani gaba ɗaya yankin Donbass nan kusan completely kusan yanzu duka ina hannun Rasha. Tun da aka fara yaƙi ije hannun Rasha, har yanzu ba a taɓa. Duk da kafafen yaɗa labarai na yamma 'yan farfaganda, in kana saurara su zaka ta jin ana cewa ana cin Rasha da yaƙi. Amma wani irin cin yaƙi ne bayan tun da ta kwaci guri har tana nan gurin? Kuma yanzu kullum gauyuka da garuruwa take sake ciyowa.
Na ga ta ƙara
Tana ƙara shigo da su, har so take sai bakin shatin layin iyaka wanda ya raba Donbass, yankin Donbass da Ukraine, sai ya dawo hannunta sannan Complete sannan za ta dakatar da yaƙi.
Complete.
Wannan shine.
Amma na ji an ce kwanan nan ita America da Ingila sun ba Ukraine dama ta amfani da wasu missiles ko kuma wasu makamai da suka ƙera suka ba su, wanda a baya ba su ba su dama ba. To yanzu kuma da mulkin Biden ya zo gangara, sai ba da dama ta harba, kuma ta harba ɗin, wanda ita Rasha ta mai da martani. A tunaninka me ya jawo Biden bai yi wannan umarni ba sai da ya taho gangara?
Masana siyasar duniya suna bayyana haka da cewa ina so ya jazawa shugaba mai zuwa Donald Trump jan aiki, saboda a wannan karan kamar Donald Trump ya zo da sassauci, yana nuna alamar gwamnatinsa za ta fi mai da hankalinta ne akan al'amuran cikin gida, saboda taɓarɓarewa tattalin arziki a cikin gida da kuma barazanar yiwuwar rabuwar kai ma a Amurka ɗin. Ana gudun kar ma ta samu kanta cikin yaƙin basasa.
Biden ya jefa ƙasar a suna ta asarar kuɗaɗe.
Ya jefa ƙasar ga Basussuka da ake bin ƙasar na wajen tiriliyan kusan 100 na dala.
Ita Amurka.
To shi yawwa. To shi kuma To ai arziki To ai ka san yadda abubuwan suke, su arzikin ƙasashe baya hana su cin bashi.
Wani ɗauka ta arziki aka ce ai. Ko a takarda ne? Na gane.
Ita ce ta ɗaya da tafi kowa bashi a duniya.
To ka nufin ma namu su ci gaba da cin bashin kenan.
A'a, ita wataƙila mai ma'ana take yi.
Na gane.
Mu namu ne yanzu duk bashin da ake ci a Najeriya ba za ka nuna wani abu ka ce wannan abun an yi shi ne saboda bashin da aka ciyo ba. Shine babban matsala.
Da mu zargi muke ma kamar an ciyo rabawa suke.
To wannan su suka san da ya saki, amma da so samu ne a ce idan aka ciyo wannan bashin, sai a ce to ga wata masana'antar can kamar masana'antar ta Mambila wajen samar da wutar lantarkin nan, ko kuma an share wani guri a cikin Najeriya kamar yadda aka yi yankin nan na Kura da Garin Malam, yadda ake noman irrigation ɗin nan, a ce da wannan bashin ne aka yi aikata wannan.
Kaga an san abin da aka yi.
Muke ji.
Ba za ka gani ba.
To babu ɗaya. To wannan shine bambancin.
Ga kuma tattalin arzikin Najeriya kullum yana baya.
Kullum ina baya, kullum darajar naira na zubewa.
Kaga ba mamaki su in sun ciyo bashin suna yin wani abu mai
To su ai da ba sa yi ma, da ba sa yin wani abu mai ma'ana, majefa ƙuri'ar Amurka ba za su ba su ci bashin ba.
Ma'ana yanzu kenan za mu iya cewa shi Donald Trump akwai jan aiki a gabansa.
Jan aiki ya kwaɓa masa. Kuma wannan ina cikin dalilin da Allah ya kiyaye ranar 22 ga wata na Nuwamba ɗin nan 2024. Allah ne ya kiyaye ba a tashi da yaƙin nukiliya ba.
Mahukunta a birnin Moscow sun yi nazari abin da ya hana bayan duka sun sauko da level ɗin, wato kwasan duk ƙasa idan ta mallaki makamin nukiliya, to akwai dokoki da suke bai wannan amfani da
wannan makamin.
Wannan makamin. To a yadda yake a baya, sai ku daɗe kuna rigima da Rasha, ba ta yi amfani da makamin nukiliya ba, tunda da abin da ta bari sai ka kai mata hari da makamin nukiliya sannan za ta rama da makamin nukiliya.
Na gane, na gane.
Amma yanzu da ta dinga sako, kuma ta dinga sako da akwai da ta sako da shi, za ta iya kai wa ƙasa hari matuƙar tana da makamin nukiliya. Amma duk ƙasar da ba ta da makamin nukiliya, eh, in dai tana barazana da rayuwar Rasha, amma matuƙar ba ta da makamin nukiliya ba za a kai mata hari.
Na gane.
To har sai da ta kai jallin a wannan satin da ya gabata, ranar 20, 21 ga wata, ya Putin ya sa hannu akan doka, an sake sako da farashin yiwuwar amfani da makamin nukiliya akan cewa Rasha za ta iya yin amfani da makaman nukiliya a duk lokacin da ta ga dandazon hari na makamai masu linzami sun nufo ta.
Na gane.
Na nukiliya ne ko ba na nukiliya ba ne, tunda ba a iya ganewa lokacin suka to. Ta ce kai ko jiragen saman nan marasa matuƙa, ta ga dandazon su gashi na sun nufo Rasha, za ta iya mai da martani makamin nukiliya. Sannan kuma za ta iya kai wa ƙasar da ba ta da makamin nukiliya, in dai tana da alaƙa da wata ƙasa mai makamin nukiliya.
Matsayin uwar gidanta.
Kuma matsayin uwar gidanta. To kuma tana ba ta maka, tana taimaka mata, to ita ma wannan ƙasa za a iya kai ma.
In na fahimce ka dai yanzu kawai a taƙaice, Ukraine ta cancanci
Yanzu Ukraine ta cancanci a harba mata a dokoki yau, a gyaran da suka yi.
a dokokin da
Kuma sannan kamar yadda Faransa da Amurka da Ingila, Amurka ta ba da wannan makami ATACMS wane ne mai cin dogon zango. Ingila ta ba da Storm Shadow. Faransa ta ba da Scalp NG. Duk Jamus ce an yi ta ba da Taurus, bata bayar ba. Dukkanin su makamai da suke cin sama da kilomita 500 zuwa 550. Suna cin dogon zango kuma suna ɗaukan makamai masu nauyi. In ta kama wannan za a iya amfani da su wajen makamin nukiliya. Ga Faransa da Ingila kusan ba su da makami wanda suke da shi wanda ya fice wannan. Domin makamai ne zaka iya kiran su stealth ne, stealth missiles. Suna da layin zana. Ba kowane makami ne zai iya harbo su ba. Kuma ga wannan dogon zangon da suke da shi. To saboda haka Rasha ta ce in an kai hari akan dandagaryar ƙasar Rasha da Majalisar Ɗinkin Duniya ta yadda ita ce Rasha, to za ta iya mai da martani da abun nan, da shi wannan da makaman nukiliya.
Makaman ƙare dangi.
Da makaman ƙare dangi. To da aka yi wannan, ta sa hannu akan dokan nan yau, the following day Ukraine ta kai hari da makaman. Kuma wajen guda takwas, ta harbe wajen bakwai daga ciki. Ɗaya ya faɗa inda aka harba shi ya yi ɓarna. A shekarun jiya ma, ranar 25 ne ga wata, ta sake harba guda biyar yankin Kursk. Shi ma an harbe huɗu, shi ma ɗaya ya faɗa.
Ita da Ukraine.
Ita da Ukraine ɗin. To wancan na farko da ta kai shine Rasha ta mai da martani da wani makami mai suna Oreshnik. To babban abin da ya ɗaura kai shine shi makamin ba wai a duniya masana duniya ba, a'a, a duk Rasha ma ba kowa ne ya san Rasha tana da shi ba.
Sabo ne. Ko kuma da shi ba.
Sai a kira shi Shi ka san harkar bature, idan zai kera maka kaman laptops ɗin nan, ai sai ya zana ma shi, ya yi prediction ɗin duk yadda zai yi aiki. To a lokacin da ya tafi wajen kera shi, samar da shi practically, to sai ita da wasu kurakurai to a can ɗin.
A jikin
To sai a jikin zane, to sai gyaran wannan kurakuran, sai kuma a ɗora da wancan ɗin ake so. To shi wannan makamin da aka amfani da shi, an samar da shi ne a lokacin da ake ƙoƙarin ƙera wani makami mai suna RS-26.
Na gane.
To kafin a kai cimma ƙera shi wancan ɗin, aka samar da shi wannan makamin.
Na gane.
To
ba kai ga samar da wancan ba.
To shi wancan ɗin tuni an samar da shi ma, tuni ya shiga cikin hannun dakarun sojojin Rasha. Haka shi ma wannan ɗin a matsayinsa, shi ma akalla suna da wajen kusan suna ana akwai ana kiran da kusan guda 200 irinsa ko sama.
Kamar wannan zai zama yayan wancan IR.
Shi wannan, shi wancan shine wan wannan.
Ok, na gane.
Ai garin samar da wancan ne.
Hanyar samar da wancan.
Very good.
Hanyar sai aka samar.
Yanzu ai kaga kamar wajen Da suka tafi za su kera jirgin sama mai layar zana, wannan Su 57, Sukhoi 57 ɗin, wanda shine jirgin sa na farko mai layar zana. Ai a wajen kurakuran da aka yi wajen kera shi, a nan aka samar da Sukhoi 20 75.
Wannan mutane wato da gaske suke.
Saboda haka Kaga su da gaske suke yi. Saboda haka yanzu shi ma ina nan ana neman ya shiga kasuwa.
To wannan hari da suka kai kuma ya yi tasiri a Ukraine ɗin?
Very good. To shine abin da ya baiwa duniya mamaki. Saboda shi dai makamin akalla yana ɗaukan bam ɗin da ya kai kamar tan guda misali. To kuma bam ɗin sai aka ɗora masa shi, kuma an kera shi ne dan a ɗora masa makaman nukiliya.
Na gane.
To amma akwai wasu irin bam su suka san da suka haɗa bama bama. Amma kamar bunker buster ya zama, wato gurin fasa gidan ginin ƙarƙashin ƙasa. Ita kuma wannan ma'aikata da suka kai wa hari, a baya sun sha kai mata hari, amma makaman da ake kai harin su ba za su iya tashi ma'aikata daga aiki ba.
Na gane.
Saboda guri ne Ai babban ma'aikata ce, tana da sassa daban-daban.
Ƙarfinsu bai kai ba.
Akwai sashin kera makamai masu linzami, akwai sashin kera spare part na jiragen sama na yaƙi, akwai sashin da yake samar da jiragen sama marasa matuƙa da dai sauran kayayyakin soja. Haka yake gurin part part.
Na gane.
To saboda haka shi wannan makamin da aka raba shi kadai shine je demolition din wannan gurin, kuma gashi ba nukiliya aka sa masa ba.
Gaba ɗaya.
Gaba ɗaya.
Na gane.
Kuma wannan masana'anta tana nan tun zamanin tarihi Union, Soviet Union. To abin da ya fi baiwa duniya mamaki, wanda ya casa kan masana, wanda hatta ƙasashen Turai ɗin da kansu, domin na ga wani jami'in rundunar mayaƙan saman ƙasar Faransa, soja ne na mayaƙan rundunar mayaƙan saman ƙasar Faransa, ya ce duk Turai ba su da abin da za su iya kare kansu daga wannan makamin.
Subhanallah.
Sannan kuma daga lokacin suka harba daga wani yanki da suke gwaje-gwajen makamai, ana kiran gurin Yar Kafoshin, daga gurin suka harba shi. To daga gurin nan inda ake harba shi, shi gurin da ake harba irin wannan makamai ana kiran silos, gurin harba makamai masu linzami na ƙarƙashin ƙasa. Akwai kuma wanda ake kira mobile launchers. To kuma na fuskanci makamin kamar shi za a iya harba su ta silos ɗin, kuma za a iya harba su ta mobile launcher ɗin.
Irin manyan motoci.
To kamar wannan da aka harba shi ta silos ɗin, to shi ne suka predict, suka abun nan daga nan inda aka harba shi. Idan ana so a harbi Ingila, birnin London, to kilomita 1900 da yan wasu abubuwa ne. Saboda haka minti 16 yake buƙata zuwa birnin London da wasu yan sakanni.
Ya je.
Idan ana so a harbi birnin Rome, Italy, minti 13 ne. Idan ana so a harbi birnin Paris, minti 15 ne. Duk biranen nan na Ingila sai da suka auna daga inda aka harba shi zuwa birni kaza kilomita minti kaza ne. Saboda haka Sako.
Wato wani sako dai aika.
Saboda haka shi kawai wannan hari hari ne na sako akan gargaɗin da yake yi wa NATO da Turai. Idan sun gamsu shikenan, in ba su gamsu dai ga yadda Rasha take.
Ba yan ucin uduna.
Ba wannan shine abin da yake akwai.
Na gane.
To yanzu daga lokacin da ya kai wannan hari, Turai gaba ɗaya sun yadda ba su da abin da za su iya hana wannan makami sauka duk inda aka dama. Wannan sun yadda yanzu ba su da ja.
To za mu dakata a nan.
Hanya a dakata kuwa.
Ai na ka fara tsamani. Ko kai ma akwai wani makamin aljihunka.
Hadisu filiya ne.
Eh, za mu dakata a nan. Shiri ya taho gangara, kuma gaskiya muna ƙaruwa sosai. Kuma kamar yadda na sha faɗa, mu hikimar mu ta wannan ba wani abu ba ne, ya kamata mu farka.
Kare kuwa.
Ƙasashe suna ci gaba.
Yawwa.
Me yake kawo masu ci gaba? Kishi.
Kishi.
Mu a ƙasar mu ba kishi. Me ya kawo rashin kishin? Kai ma ƙasar ba ta kishin ka.
Kai ma ba ta.
Kai ne ka taso tun daga firamare har sakandare har jami'a. Ƙasar ba wani tanadi da ta taimake ka. Ka taso da yunwa, ka taso da wahala, ka taso hanya a lalace, komai. Saka sai ka ga cewa kai ma bari ka nema kanka mafita. In ka nema kanka mafita, ka san kai ka taimake kanka. Ƙasa ba taimake ka ba. Wannan ya kawo rashin kishin ƙasa.
To ai akar makalla ba kusan haka ne abin da ka faɗa. Ba haka ba ne. Wanda suka taso yanzu su ne za su yi kukan ƙasa ba ta taimaka musu ba.
Eh, to kuma haka ne.
Amma dukkanin waɗanda suka jagore mu duk abin da ƙasa take wa ɗanta ta yi musu.
A yanzu. La hawla wala
Abun mamaki. Abun mamaki, duk abin da ƙasa ake so ƙasa ta yi wa ɗanta. Wa'anda dai suke shugabantar mu a yanzu.
Na taɓa ji na ja ta faɗo wannan.
Wallahi ƙasar nan ta yi musu.
Gaskiya ne.
Su suka wulaƙanta ƙasa, suka wulaƙanta al'ummar ƙasa kawai saboda buƙatar kansu.
Kaga su tunda ba su da kishin yanzu suna samar da marasa kishi.
Suna yanzu kuma su kuma kullun garin Allah ya marasa kishin ake kyankyasa. Kuma wannan abun da rashin yi wa ƙasar abun da ba su yi wa al'umma abin da ƙasa ta yi musu a baya ba, shine ya haifar da duk wannan rashin tsaron da ake fama da shi.
Gaskiya ne.
Domin mafi yawa talauci da yunwa da jahilci shi ke haddasa tashin hankali.
Eh, dama talauci da jahilci ai in dai sun haɗu.
To su suke wa'annan abubuwan su suke ko mai irin hauka za a iya gani.
Kowane irin hauka za
Saboda haka ga an zaɓi wasu al'ummatu a Najeriya ana ta amfani da su, saboda an san ba a ba su ilimi ba, ba a ba su kyakkyawan hanyar rayuwa ba, duk wani abu da ɗan adam zai dogara da shi rayuwa ba abin da aka ɗora su akai. Saboda haka abubuwa suke faruwa da saboda haka abu sai dai ina
Allah ya Muna godiya, sai a yi sallama da masu kallo.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Insha Allah sai wani lokaci kuma za mu dora daga inda muka tsaya. Muna godiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alhamdulillah.